To madalla, abokan aiki, sannun ku da ƙoƙari. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri Baby Nice ke tare da ku, kuma inda yau ma na yi katarin gana da wata bazawara inda za mu fara fafatawa. A madadin masu sauraro da ɗaukacin al'ummar gari kenan da ma'aikata duka gaba ɗaya, mune miki lali marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda al'adan shirin yake, mukan ji labari na farko ya aka yi aka haɗu ma tukunna mu ji kaddara ce ko kuma ganganci.
To, farko dai mun haɗu da shi ne ta sanadiyar ƙawata.
Na.
A bikinta. To da ya ganni, to ni ƙawarta ce gaskiya, da ya ganni sai ya ce yana so. Bayan ya ce yana so, sai na kwatanta mishi gidanmu komai da kuma, kawai sai ya zo. Da ya zo sai yake cewa, sai nake tambayar shi, nake cewa tunda dai babba ne gaskiya.
Babban mutum ne.
Yawwa, da ganin sa ma ka san ma babba ne, tunda ma a lokacin ma a ce ya zo kamar wajena ma kamar ma ana ganin kamar ma zo da san rai.
To yayi girma kenan.
Kai gaskiya ya girma, dan baban ma da ya gansu cewa wannan ai babba ne.
Zai yi sa'an mahaifin naku koya.
Gaskiya lokacin yarsa dai babba ka ta fi ni ma girma, tunda lokacin ma tana practical din.
To amma ke misali.
Gaskiya dai za ta yi shekara 20 ma.
Ke ce ta farko ke?
Ni ce ta biyu.
A gida.
A gidanmu ni ce auta.
To ke ce auta?
Eh, ni ce auta.
To muna jin ki da ya zo.
To babanmu da ya zo ya gan shi yake tambayar sa, to matansa nawa? Sai ya ce mishi matansa ɗaya.
Matarsa ɗaya.
Matarsa ɗaya, amma tana da yara guda biyu.
To.
Ya ce babba ce? Ya ce i babba ce. Ba matsala? Eh, ba matsala. To muna tare dai.
Ke kuma kin ji kina son sa?
Eh, ni dai a lokacin saboda gaskiya an samu matsala ne tun farko, an kakkawo kuɗi. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wasu su ce daman ban yi niyya auren ba, wasu ma su ce yaudara ce. Kawai da na ga shi wannan ya zo, kawai sai na ce ba matsala.
Amma me yake faruwa ake in an kawo ake karɓar kuɗin?
Gaskiya to ni dai ban san me da kawai dai mutum dai zai zo gari gari, sai biki ya zo sai in ga ya fasa.
Har mutum nawa aka yi wa haka?
Wallahi mutum uku.
Uku.
Tabbas.
Har an sa rana an yi komai?
Ɗayan ma har na fito da anko.
Sai zo ya ce ya fasa?
An Ya an yi komai, sai babarsa take cewa ai gaskiya shi dai wannan bikin ba zai yiwu ba.
In ji babarsa.
Yawwa, in ji babarsa. Aka ce akan wani dalili, ita dai bata faɗa ba. Nan ma ta daɗa cewa ai Allahn ka tafi sai an fasa biki. A ƙarshe ma dai har yake zuwa da kansa shi wancan sauran ya ce ai sai an bashi kayansa.
To.
In na ce akan wani dalili, sai ya ce ai babarsa ta ce ba za a yi ba. Kawai sai na kama rashin lafiya a lokacin. Kawai Eh, sai mutane suka dinga zuwa suna ta ai ita ce ta min abu dai zai iya, ai in ma ban yi wasa ba ma za ta iya kashe ni akan Ita mahaifiyar tasa, tunda ta yi furucin cewa ko me za ta yi sai an fasa.
A lokacin. Ita mahaifiyar tashi. Amma ragowar guda biyun fa su ma matsalar mahaifi.
Ragowar guda biyun su kuma duk wanda ya zo yan unguwarmu yawanci sai su dinga cewa ai ina da aljanu kar su aure ni, tunda wancan ma an kaka kuɗi an fasa.
Kuma hakan ne? Suna da A'a, to ai kin ga gaskiya ɗaya ce ko ba haka ba?
To. Gaskiya tabbas, yawanci dai wani zubin dai idan aka zo biki kawai zan dan fara rashin lafiya ne, kuma in aka fasa kawai sai in warke.
Eh, to biri ya kama da mutum ɗin.
Lallai kuwa. To da haka da haka kuma da aka ji sauƙi komai, shi kuma wannan da ya zo sai ya ce ai ba matsala. Shi ya ji ya gani.
Ya ji ya gani.
Yau ko menene zai iya jurewa. To ni dai ana tare dai da wannan bawan Allah aka ya kawo kuɗi. Da ya kawo kuɗi a lokacin ma 10,000 ce.
Ya kawo.
Eh, yan uwana wannan ce ya za a yi a ce an kawo 10,000 sai ka ce wata kaza.
Kaddara ko ganganci.
Ana ta kowa dai na faɗin.
Ko da Na ce ai babu komai, kawai shi aure ai albarka ake nema, ba wai wani wannan ba.
Tarin kuɗi ba.
Eh, aka zo sa rana nan ma ya kawo kayan nan dai ba yabo ba fallasa.
Kaddara ko ganganci.
Duk wanda aka gaya wannan ai kayan sa rana ne kaza kaza dai, sai dai kawai a ce ba matsala. To biki ya taho. Mu ba mu san me yake faruwa ba, ashe ita ma matan nan tasu tana da matsala.
To.
Dan me matsala? Shi ya ce shi da ita ko sa'in sa ba su taɓa yi ba.
A yadda ya gaya muku.
A yanda ya gaya mana. Ashe ni kuma a lokacin akwai ma kamar zan ce ni da matar wanmu da ita yarinyar, ita kishiyar tawa. Da uban da ya haifi matar wanmu da uwar da ta haifi kishiyata, uwar su ɗaya uban su.
Akwai sanayya.
Alhamdulillah, mu kuma ba mu taɓa sani ba.
To.
Ita kuma matar wanmu ta sani, ta je ta gaya mata cewa ai a cikin yayyena haihuwar fari ma in suka tashi yan biyu suke haifa. Ita kuma tunda ta haifi guda biyun nan bata kuma haihuwa ba.
Ta gaya Ita kishiyar ta ke.
Alhamdulillah, sai aka ce ai idan ya aure ni yan bibbi zan ringa haifa, ƙarshe ma ya ce sai ta bar gida.
To shi yana son haihuwa ne?
Shi yana son haihuwa a lokacin tunda 'ya'yan duk sun zama manya. Ni dai tafe tafe dai aka tashi biki. A lokacin ma kwata kwata abin da ya ka ina set ɗin lefen shi ko kala 14 ne.
Akwati nawa?
Akwati ɗaya da kit guda ɗaya ƙarami.
Aka kawo.
Na rantse da Allah. Batun kuɗin fati, in nace a ban wannan ya ce ai shi kaza, in nace ya ban wannan ya ce shi ai kaza. Babu mu dai tace kawai dai abin da ya kamata dai kawai a fasa.
Ta ce saboda ba a kawo in can.
Yawwa, a lokacin sai na ce mata ai ba zai yi ba, sai ta ce to ai an ce fa wannan matar tasa ba ta da hankali. Ai tana da matsala, babu abin da ba zai iya faruwa ba.
To dama ku ba ku yi binciken ba, kawai da aka yaka shikenan kuka bari?
Tabbas a lokacin ya biyo ne ta wajen wani makocin mu baya, sai ke faɗa ai gashi dan wane ne dan kaza kaza, sai babu ya ce ai ya san mahaifinsa. Dan haka ba matsala, mahaifinsa mutumin kirki ne. Aka je dai can unguwarsu dai aka dan bincika dai aka ce ba matsala, ita matarsa ma ba a taɓa sa'in sa da ita ba.
A haka aka rufo abu.
A haka aka rurrufo abu. Dan sai dai in ce aka lullaba magana.
To.
To biki ya zo dai ya kawo kuɗin fati a lokacin ya bani 7,000.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
7,000?
7,000.
To.
Ya ce gashi nan a yi fati. Muka je muka siyo kayan fati, dan lokacin ma robobi muka siyo. Saboda ina tunanin shine zai fi sauƙin rabawa.
Ba ɗan abinci ya ce?
Ina abinci ya ce 7,000. Hajiya, ina za mu samu kuɗin da za a
Da sai ku haɗa irin zoɓa rodo a roba, to ko kunun aya, kin ga da yake shi.
Ai lokacin ba ya iya kuna ya dai zoɓa rodo ma kuma ai ba mai daɗi za a yi ba.
To. A sa mai kanwa. A haɗa da wannan.
A haka dai. Aka tashi biki na aka yi fati dai ba yabo ba fallasa.
To.
Bayan ba yabo ba fallasa.
Ba abinci sai robobin rabawa.
Wallahi sai robobi, kwanduna ne, 'yan roba haka dai.
Dan abin kwashe shara waye.
Da aka rarraba. 'Yan uwa fa kowa da abin da zai ci. Aka zo ɗaurin aure. Nan ma dai aka ɗaura dai to.
Sadakin nawa ne?
Sadakin lokacin 10,000.
To ki ce ce mai goma ce.
10 ce wallahi. Dan bana ce 20 ba, tunda lokacin ina 20, ai na yanzu ne ake bada 20 wasu.
A ne yanzu ai haɗari ana bada wasu 50, ya danganta. Kin yanzu ke ɗin nan in aka tashi wani bazawarin ma ya tashi, to ai wataƙila ya fello miki wata ɗarin ko 50.
Tab ɗin.
To muna jin ki.
To a lokacin dai 10 ya bayar. To aka tare aka kai amarya ranar. Ai fa a ranar nan fa aka daga ranar aka fara tafka cakwakiya.
To a ran da aka yi ki?
Ai in gaya miki a ranar masu sauraro dai sai dai in ce bari in ci gaba.
Ai muna jin ki mu kuwa.
A ranar da aka kai amarya aka kai ni yan gidanmu, da aka kai ni aka shiga ɗaki, yan gidanmu sai suka ci ai a fara kai ni wajenta.
Ai muku faɗa.
Yawwa, aka kai ni wajenta, da na tashi ganin mata ba sai na ga narkekiyar mata ba.
To.
Kaddara ko ganganci.
Ni da ganta ma wallahi sai daga bana ya faɗi, dan bulala za ta yi da ni a lokacin.
Subhanallah.
La ilaha illallah, kawai na zauna.
Da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu ji labarin.
Eh, na zauna ta sunkuyi da kanta ana magana ga amana. Ta ce ai amana sai Ubangiji.
To.
Ita ba za ta ɗau amana ba domin ni ba ƴarta ba ce.
Ta ce.
Eh, na haka karɓa amana, ita in ta ce za ta karɓa amana Ubangiji sai ya tuhume ta akan amanar da ta ba.
Ba za ta iya karɓa Ta gaya 'yan gidanku.
Za ta iya karɓa. Eh, sai yamma ta ce to shikenan, Allah ya bada sa'a. Allah ya rufa asiri. To, na dawo ɗaki. 'Yan gidanmu kowa ya tafi. Sai ni kaɗai a cikin ɗaki a zaune.
Kuma ga cikin hango yanayin.
Gashi na hango mata ƙatuwa, ni kuma ga ni 'yar siririya.
To fa. Ba an ce siraran sun fi ƙarfi ba ƙashi ɗaya.
A wannan mai ƙashi dubu ce.
To.
Can sai ga ta ta shigo.
Ɗakin naki?
Eh, tana shigowa ne dai gaba na faɗi na zauna. Ni dai naga ta shigo ta ce min ke ce wance? Na ce wallahi idan kika ji ashar ɗin da ta danna.
Kaddara ko ganganci.
Sai kin sha mamaki.
Allah, to ina ango?
Ango bai shigo ba.
Daga ke sai ita.
Daga ni sai ita sai Ubangiji. Aiko tana shigowa. Kin san ina ne nan? Na ce mata a'a, wallahi makabarta kika shigo, kuma wallahi da kanki zaki binne kanki a cikin gidan nan.
Kaddara ko ganganci.
Ta ce.
Na rantsi da Allah ko kunya Ubangiji bata ji ba.
Subhanallah.
Na ce mata to, na ce daɗin abin da ya baki kika yi kanki ba. Ta ce wallahi kika kuma magana sai na zaune ki. Na ce to Allah baki haƙuri. Eh?
Kaddara ko ganganci.
Wallahi take yanke ita ba wani mage zau.
Kuma daga kafa amarya.
Ga yayyan sana a cikin gidan, sai ɗaya ta fito take ce mata me yake faruwa? A'a ba komai. Sai da yasu ta yi ta ne ta zo mu ci abinci. Sai na ce to ai ni ba zan ci abinci ba tunda da aka tashi kane ni na ci abinci a gidanmu. Ba za ki ci abincin ba? Na ce ni fa ba zan ci abinci ba. Saboda me? Na ce saboda na ƙoshi. Shikenan kawai sai ta fita. Da ta fita ta je ta zauna a ɗaki, can sai gashi sun shigo.
Ango.
Eh, da suka shigo.
Da ita suka shigo ko masu siyan baki?
A'a. huɗu Ne. Eh.
An kawo kaza ke.
A an kawo kaza wallahi, kaji ma har guda uku.
To.
A kike ki a nan kika more kenan kika.
Ina na more? Ai ba batun morewa.
To.
Yauwa, ina gaya ina ba da labari zan ce ne.
Eh, muna jin ki mu ma.
Yauwa. A ranan nan dai sai aka gama komai aka fita, sai ake ce mata, to ke kin ga ƙanwata ki, in ji wani abokinsa?
Mm.
Ka taɓa ji an ce da kishiya ƙanwa?
Ta ce.
Maƙiya dai. Sai kawai suka fita. Sai can sai ya zo yake ce min bayan sun fita sai ya dawo. Sai ce ki zo mu je in kai ki gurinta.
Mm.
Sai na ce to ai mun je da ƴan gidanmu a zuciyata, to kuma idan na kuma zuwa yanzu ni da shi kuma me zai faru? Sai ce dai in taso, sai na ce to. Da na taso muka je, sai ki ce mata to ga ta nan ita ce wance. Kin ganta ba ma wata babba bace. Idan kika zauna da ita tamkar ƴarki za ta zama. Duk yanda kika bi da ita ƙaramar yarinya ce, biyayya za ta yi miki. Kuma duk abin da ta ga kina yi shi za ta yi. To munafiki.
Ta ce.
Eh.
Me ya ja haka ne?
Kawai ka cuce ni, ka ɗauko min yarinya ƙarama ƴan mitsitsiya, ita kuma ka dube ta ka gani. Wannan ƴar yarinya ka ɗauko min a matsayin kishiya.
Mm.
Wallahi wallahi yanda iyayena suka bar duniya sai ta barta.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Ta ce.
Na rantsi da Allah. Sai ce akan wani dalili? Kawai sai ta tashi. Tana tashi na ga za ta tafko da ni kwa sai ne ɗaki.
Kika gudu.
Sosai wallahi na gudu na shige ɗaki na rufe. Ina rufewa wannan kaji da aka kawo na kama su na zuga a cikin jaka.
A jaka.
Sha Allahu na ce to fa ko zan fita sai na tafi da kajin nan, wallahi ba zan iya barin ku ba.
A'a.
Ƙaddara ko ganganci,
Biki rage wa ango ba?
Wani ango yana can ana damba da shi.
Dan ba suke yi?
Wallahi dambe.
ƙaddara ko ganganci.
Inda kika san karamar yarinya da ke shi ƙarshe kayan nan haka ta yayyaga su kamar ba sababbi.
Kayan jikinsa.
Kayan jikinsu gaba ɗaya sai ina can ɗaki.
Ke kuma kina tare da kaji. Ikon Allah. To ke da ni yake da kika kwashe a leda ko da ake tafi gida?
Guduwa zan yi gida. Na ce wallahi wallahi ba zan yi asara ba.
Ba za ki asara ba.
Can kuma sai dai na ce to ai bai kamata in yi haka ba, sai na ciro kayan nan na ajiye.
Da kaji da menene?
Yauwa, da kaji ne a ciki sai lemu sai ruwa guda ɗaya faro babba a ciki.
Mm. Mm. Eh.
To sai na ɗauko waya. Idan na kira wayar babanmu ba za ta shiga ba.
Mm. To.
In na kira wayar wanmu ba sabis. Duk wanda na kira ta ki shiga a daren nan.
To, wajen ƙarfe nawa ne?
Wajen ƙarfe gaskiya da wajen 10 da wani abu, tunda an kai ni tun wajen magariba.
Mm.
Aka kai ni bayan magariba dai wajen isha ma dai muna gidan su, kuma ƴan unguwarmu duk sun taho ma lokacin ƴan gidanmu wajen ƙarfe 8 da wani abu.
Mm.
Shi kuma ya shigo wajen 10 da saura. Ni dai duk wanda na kira ta ki shiga.
Waya.
Na gigice ma na rasa yanda zan yi.
Mm.
Kawai na ce to ni dai ina ga kwana na ne ya ƙare wannan gida. Na ce wannan masifa wata iri ce. Idan ya taro ta ta can sai ta ce, in ya taro ta ta can ƴan uwansa magana ake mata.
Wai duk da ƴan uwa a cikin gidan ba su tafi ba?
Duk da akwai a cikin gidan mana akwai yayarsa da wata ƙanwarsa su wajen huɗu.
Biki suka zo ko kuma a gidan suke da zama?
Biki suka zo a lokacin. Idan aka hana ta ke da baki da kaza kaza, wallahi wallahi siyasan ni yau wannan wulakancin ya wulaƙanta. Ta ƴar ciki na ma ta girme ta. Ka dube ta yadda take kare min kallo yarinyar ya ce to ɗaya ta ce ai bata ma ɗago baranta na sai dan idan ki ne ya gane miki haka. Dan ba fa bala'i.
Mm.
Yanda dai Allah dai a gun nan a gun dai uwar gidan nan ya kwana.
Au bai to gurin amarya ba.
Ina zai taho? Ana can ana dambe aljanu samfur style suna tashi ɗakin uwar gida tana ta aljanu.
Suna tashi a ɗakin uwar gida. Karatu kika yi mata ne?
Wani karatu? Ina karatu? Ni na je na saka ta ƙofa.
Ke dai kina ɗaki a rufe?
Kar ta danƙo ni.
To ya batun kaza kin murje kayan ki ko?
Na ajiye ta ni ban ci ba. Wallahi babu ci babu sha haka na kwana a zaune. Na rantsi da Allah.
Mm.
Ranar alwala ma dai gaskiya sai a cikin ɗaki na kusan yin ta.
Da wannan ruwan kika yi alwala?
Da shi na yi alwala to ba ruwa. Idan na ce zan fito kuma za ta kamo ni ta zane.
Kina jin tsoro?
Sai ka ce wata uwa ta ma a lokacin. To, da safiya ta yi na tashi da asuba. Na alwala na sallah sai ya ƙwanƙwasa ƙofa.
Mm.
Da ya ƙwanƙwasa ƙofa sai na buɗe. Sai ya ce buɗe. Sai na ce to. Na fito. Sai nake gaishe ta na ce mata ina kwana. Inda kika san ba ita ta yi ba da safe.
Mm. To.
Lafiya ƙalau. Ya gida muka gaggaisa. Sai na ce mata ya jiki.
Jiki?
Jiki kuma ai ba abin da isa man. Sai na ce mata kai. Na ce to wannan mata ko lafiyar ta ƙalau. Anya ko ba mahaukaciyar bace da gaske.
To.
Sai ta ce min idan ya fita za mu yi magana da ki. Sai na ce to shikenan Allah ya kai mu.
Mm.
Can ya fita kuwa sai yake ce min ko da kin ga wani abu ki kira ni a waya.
Mm.
Sai na ce to wannan kajin kuma ya zan yi da su? Sai ce eh ki ɗauka ki ba 'yan gidanku guda biyu tunda ita na bata tata guda ɗaya.
Mm.
Na ba yaranta ma guda ɗaya, kin ga biyu kenan, wannan ki ba 'yan gidanku biyu, idan kin ga zaki iya ki ajiye guda ɗayan nan. Sai na ce to shikenan ba matsala. Sai na ajiye. Sai yana fita sai ta zo ta ce min dan Allah idan 'yan gidanku sun zo kar ki gaya musu ki ce ga abin da ya faru jiya.
Mm. Mm.
Sai na ce to ke da na ce miki a jiki kika ce ba rashin lafiya kika ba, aka kika san wani abu ya faru?
Mm.
Wallahi dama ina da 'yan matsala, aljanu ne, wani zubin sukan tashi, wani zubin kuma suna ɗan kwanciya. Na ce to Allah ya sawaki.
Mm.
Muna zaune kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku.
Ta ɗaga miki ƙafa.
Alhamdulillah, abu kama abin arziki.
Ango kuma ya zo ɗakin naki.
Ango ya zo, amma ni tun da na ga haka gaskiya ina ganin dare yayi sai in kulle ƙofa.
To.
Idan ya fita. Idan na kulle ƙofa ya ta magana in yi kamar ne bacci kwana ukun nan. Can sai ya kira wa mu yake ce mai gashi gashi, sai ya kira ni a waya. Yake ta min faɗa ai ba a haka, na ce to shikenan dai sai na bar shi.
Mm.
To kwana 4 sai na shiga wanka. Da na shiga wanka ni kuma na bar ɗaki haka sai tana wanki, sai nake ce mata dan Allah zan shiga wanka ga ɗakin nan, sai ta ce min to shikenan. Can ina shigowa ɗaki ba sai na ga kadangare a ciki, sai na ce mata ya na kadangare a cikin ɗaki na?
Kadangare kuma?
Eh wallahi kadangare.
Mm.
Sai na ce mata ya na kadangaren nan a cikin ɗaki. Sai ta ce kadangare kuma to ajiyar ɗakin ki kika bani?
To.
Sai na ce to ai na ga kina wanki ne lokacin, shi yasa ne magana, na ce dan Allah ga ɗaki na nan. To kar ki sake min haka, ai ba aiki kika ajiye ba ko kuma yar jiran ɗaki.
Mm.
Sai na ce to Allah ya baki haƙuri.
Mm.
Sai na shiga ɗaki. Ina shiga wallahi kawai sai jin ƙadangaren nan ne a bayana.
Ya ɗane ki.
Eh.
To.
Na ce inna lillahi, kawai na ce mata baki ga kadangare a bayana ba, ni ban ga komai ba, kawai hakan nan da ne sai na ya rufe shi.
Mm.
Sai ya faɗi, sai na ce kai wannan wata iriyar jalala ce. Can dai sai na kira yara na ce dan Allah ku zo ku cire min kadangare. Sai na ce da ɗanta ka je ka tattaro abokananka in za su iya.
Mm.
Sai yaron ya ce min to shikenan kar ka sake ka fita. Ai ba ɗakin uwarka ya shiga ba.
Ta ce.
Eh ita ta san inda ta samo shi, in ma wani abin ta yi to gashi nan ya koma kanta.
Mm.
Sai na ce to shikenan, sai na je na samo wani almajiri. Yana zuwa sai ya ce gaskiya ni ban ga kadangare ba.
Bai gan shi ba.
Eh sai na ce to ai ni kuma ka gan shi nan ina ganin sa a jikin bangon gadona haka.
Eh.
Sai ya ce wallahi al'azimu ban ga kadangare ba.
Shi bai gani.
Eh sai na ce to ai ni kuma har baya na ya hau. Sai ya ce ni fa wallahi ban gan shi ba.
To.
Sai na ce to. Sai ya ce amma bari in je in kira malamin mu. Sai na ce to je ka kira shi. Malami ya ce shi ba zai shiga ɗaki ba sai ya yi addu'o'i.
Mm.
Na ce to shiga, yana shiga ku sai ya ce tabbas na hango shiga shi ta. Sai ya ce har yanzu baka gan shi ba? Sai ya ce wallahi bai gan shi ba.
Shi.
Eh daga nan malamin sai ya ce to dan bani ko dan kwali ne haka ko tsimma in cire miki shi. Yana kai hannu sai ya neme shi ya rasa.
Ya ɓace.
Eh sai na ce to ko ƙarƙashin gado yayi? Sai ya ce duk ma inda ya albarkacin Annabi sai ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Sai na ce to shikenan. Mutumin nan dai ya tashi a ciga nan a ciga nan kaf sai da aka balle gado.
Mm.
Sai gashi ya ɗauko kadangare. Yana ɗauko kadangare. Ayi ayi za a fitar da kadangare fa, ta ce wallahi ba za a fitar da shi ba.
To saboda ne?
Na ce akan wani dalili? Ta ce ai ita fa wallahi tallahi ni na ce kadangare amma ita bata ga komai ba, dan me za a kira musu namiji gardi ya shigo cikin gida?
A'a.
Na ce to kuma akan wani dalili ni na ga a ba ɗaki na kuma ba zan ce a cire shi ba.
Mm.
Sai ta ce ita fa Allah ka tafi ba, ni kuma na ce wallahi al'azimu sai an fitar da shi. Ta ce ai ko idan aka fitar da shi wallahi sai jikinki ya gaya miki. Na ce wallahi sai dai ki kashe ni.
To.
Mutum.
To masu sauraro, yanayi na lokaci gashi mun kwaso bayani, sai dai in bar ku da abokanan aiki ma dora a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.